الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ساداتنا الطيبين الطاهرين وصحابته ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين، وبعد. آمين يا رب، آمين. Dan ka in manta kan mu shiga karatu, in fara da abin da aka gabatar mun yanzu game da mas'alar nisfu sha'ban da kuma nafilfilin da ake na raka'o'i a ciki da raya daren da ibadu. A yanzu ake shaida mun cewa masu da'awar komai bid'a kuma sun kasa su nuna na sunnar, sai dai suna da bakin komai bid'a ne, amma fa sun kasa su nuna sunnar har yau. Sai dai a daina kawai abin da kake yake hannunka ba kyau, daina, me za ka yi baka sani ba. Kaga shi dai dan adam an yi shi dan yi aiki, ko ya nagari ko ya na banza. To nagarin kullun an ce ba kyau, kenan ka tafi kai na banza. Su jaruman hana aikin arziki ne a aikin tsiya, su hana da'a ai sabu. To a gaskiya wannan ka'idar tawa ina kanta cewa duk abin da mutum ya faɗa a kawon na ji, idan aka kawo min na ji, to kaga ta in bashi amsa daidai da abin da ya faɗa. Ba na ba mutum amsa magana a bakin wani sai ya zama na masa rashin adalci. Gwamman ji me suka ce, an ce sun ce na bulbulin da ake na daren nisfu sha'aban ba su da asali, wanda yesu ya yi aikin bid'a, ma'ana aikin bid'a ba ma wuta kenan, ba ma wai abu ne mara lada kai ba. Maimakon a ce kayi abu ne mara lada, aka ce kayi bid'a, to ma'anar wannan ka saba wa Allah, ma'anar wannan ka cancanci bata, ma'anar wannan batan kuma ka cancanci azaba, ka cancanci shiga wuta da me da nafulfulin da kai. Amma shi da ya zauna ya ci naman mutane a daren, wani ta tsaya iya nan yana aljanna, shi wanda ya nafila yana wuta. Wannan adalcin ya isa. To gaskiyar magana ba zan ba su amsa ba sai na ji me suka ce, dan ba su amsa daidai da abin da suka faɗa, sai dai bi sifatin amma, ba nisfu sha'ban ba. In duk daren duniya kaga za ka yi raka'a 1000, Allah yana murna. Duk ɗan da ya ce ba haka ba ya fito mu zauna, ko baki ko fari ko baubawa ko balarabe. Duk ɗan da ya ce laifi ne ka raya wani dare ba tare da ka saukar da hukunci kan wannan ibada cewa dole ce, ko ka bata wani matsayi daga gunka, ko ka bata wani hukunci daga gunka, a'a, ka bata a ƙarƙashin buɗaɗɗiyar ƙofa ta umarnin Allah a raya dare da nafila. Kai wa kanka bakancan don nisfu sha'abana za ka yi raka'a 1000, ɗan duk da ya ce ba kyau ƙarya yake yi, ko ba haushi za ka yi a rediyo ba, zo a sa rana ko mu je rediyon ni da kai mu zauna. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfihi wa sulusihi wa da'ifatun min allazina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. In duk dare kace za ka yi, daraja ce a gun Allah, kima ce, kuma lada Allah zai baka. Inda yake zama laifi ka ba da wani hukunci ga abin, ko ka ce wanda bai baga ga laifinsa, ko yin dole ne, ko wata falala ka kirkire ta, to wannan shi zai ɓata abin. Ta yadda wannan ko a sallar azhar da al'asar in ka kirkiri wani hukunci da babu, za a kama ka da shi, ba sai an nisbu shi abin. To wannan kenan. Amma in ji me suka ce dan in ba su amsa. Mutanen banza, kullun aikin da'a shine abokin rigimar bid'a a gunku abu Allah.
Saban da ake ba a jin kururuwar ku a kansa. Yanzu har ma ina masu da'ar hadda zaka dinga faɗa da ita. Ana kururuwar kullum musibar da take zama yanzu sallah biyar din ma ta zama abin da ta zama, ba kowa ne ya damu da ita ba, sai wanda ya ce zai nisfu sha'aban, mutumin banza ka shiga kana zagin sa, zai ga yadda Allah ya hana idansa bacci, maimakon ka karfafe shi cewa ba a nisfu sha'aban kawai kamata kai ba, ka ci gaba da yi har a sauran darare. Haka manzon Allah yake, haka sahabbansa suke. Dan bid'a maƙiyar maki Allah, maki manzon Allah. Zaka ce wannan abin shine abin faɗanka, kuma kai Ahlus sunna ne. Allah ya tsine wannan sunna. In dai haka sunna take to ta zama tir da ita. Da'ar Allah, azumin Rajab abin faɗanku, raya daren Sha'aban abin faɗanku, ayi hailala abin faɗanku, ayi istighfari abin faɗanku da yaƙin ku. Wannan kuma duk ƙazantar ku nasabtawa manzon Allah, Allah ya isa. Wanda duk ya nasabtawa manzon Allah wannan tarkacen ƙazantar, Allah ya isa. Da akwai abin da annabi ya zo da shi fiye da wannan? To shi kullun yake har kafarsa tetun dirmi, kullun yake, ba sai a Sha'aban ba. Maƙaryata, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, munafiqai, kuwaisirawa, hawariju, ku duk ƙaryar da kuka ƙirƙira daidai ce, kuma ana kiran ku ku fito, har yau ba ɗan da ya iya fitowa. Duk ƙaryar da limaman haramin Saudiya suka ƙirƙira addini ce, sun ƙirƙiro wata bid'ar banza mara asali, caca da Qur'ani, wai ita musabaka. An rasa ɗan da zai faɗi inda take, amma tunda iyayen gidansu ne suke da haka, la yatihil baɗilu, ba wanda ya isa ya musa. Kun ƙirƙiro ƙaryar banza na ɗage ƙafar wando, kun ƙirƙiro ƙaryar banza na lulluɓa jan mayafi aka an yadda sunnar abin nan rawani. Ƙaryar banza sun ƙirƙiri isbali a cikin abaya, suna sa mutane ɗage ƙafar wando. Abinda aka ce a isbalin ba wanda ya kai su. Ku duba da Sudais da Shuraim da kowane shaki sai ya kama a baya sai ya naɗe ta in ya shiga harami, saboda in ya sake ta jan ƙasa za ta. Kuma a nan annabi ya hana ayi. Sun kuma saki 'ya'yan mutane, talauci ya kai su, an ɓata tunaninsu, sun dawo suna ɗage kafar wando, suna zane mutane in ba su ɗage ba. A Mali shakiyai. Saboda haka mu abin da muke faɗa a shirye muke, ba ruwanmu da kwangilar da za ka karɓo. Kai ne talaka, tsiya ta kai ka kake neman abinci da addini. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Da muka lakace hancin su, mai kafi mu? Ko a lafiya mun fika, a ganye a mun fika. Kada haka zancen banza ne jama'a. In za ku tsaya ku ba Allah, ku tsaya ku ba Allah. Kada fasikan da suka ƙi bin Allah su hana ku ku ba Allah. In baka zaburar da jama'a yanzu abu Allah ba, ka dinga dakule su. Yaushe ma ake ibadar? Yaushe ake bin Allah? Ka hana shi ya je nafilar, amma ya kwana yana kallon blue film ko shi kuma wannan baka taba shiga rediyo ka ware lokaci, baka taba rubutu akan bid'a ne ba, sahabbai ba su kalla ba, dan haka kar a kalla. Wannan bai dame ka ba. Ai nafila da daddare shine musiba a gunka, ko ai azumi a Rajab shine bala'inka, ko a taro ai halala, ko ai istighfari a nemi Allah ya gafarta zinubai shine musibar ka. Kai abin duk sanda aka ji kana balo koko, wannan aikin kake yaka. Wadare kan cinye lokacin karatu na fara da ita, amma nan hucewa ce kawai, ba amsa ba ce. Amsa ta ilimi tana cikin mujimi suka ce, za kuma mu ba su ita, kuma mu ba da ka za mu faɗi ta ba, za mu faɗi inda abin ya zo, da wanda ya ruwaito, da hukuncin abin, da matsayinsa, da shaidar da malamai suka bashi. Kuma in ka duba babu, zo ka ce babu, in akwai ruwanka. A ya kamata mutanen nan musibar su ta ishe mu haka. Kun hana mutane zama lafiya, kun fasa al'umma, kun fasa gari, kun kashe jama'a, kun halatta jini, kun lalata harkar kasuwanci, kun jefa ƙasa a musiba, kuma da an san ku ne saboda gata kawai da kuke da shi. Bai dace a ce duk wani mai ɗage kafa wando yana yawo wallahi a cikin al'umma. Duk su ne wallahi, wallahi duk su ne, wasu a ɓoye wasu a bayyane, duk su ne, kuma kowa ya sani. Amma har yau alam yana lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah.
Su ne da masu ɗaɗɗanawar a ɓoye da na bayyanan, duk su ne wallahi, kuma duk daga Saudiya ne, duk daga Saudiya ne. Allah ya mana maganinsu. Amin. Me na gaba? Wata magana da ku faɗa mun kan shiga karatu ne in manta. Karatun Lahadi rana ce a Maidila za mu yi shi. A zo da wuri don za mu tashi da wuri. Na biyu kenan. Abu na uku, ko zuwan mu shari'a gobe kan jihadin kare alfarmar jami'ar Rasuli. Muna addu'a ga abin, muna kuma addu'a ga wanda suka tsaya a jikinsu da lokacinsu. Allah ƙara musu himma ya daɗa kula da su. Sannan tafin hannu na addu'a. Sannan addu'an mu ta ƙarshe ga wanda suka tsaya da zuciya kawai, suka bar mu mu ji da dagar. To su ma mune musu addu'a, taya mun da suke da zucin Allah ya saka. Amma a sawun barko ya sassaka waɗanda suka haɗa zuciyarsu da jikinsu suke dafa wannan al'amari. Abu na uku shi ma karin manta, mas'alar wannan ƙasar da aka kawo na sa shi na ji ga Malam Abdullahi Auliya Ulahi ga hukumun lahi, ku zo ku karɓe shi, ku mai da shi cikin CD a dan yana cikin kasad ne irin na da da ya zama tsohon yayi, ku mai da shi cikin memory na abin nan. Saboda yana da muhimmanci ƙasar da karatun nan. Kun ga da yake abubuwa ne dan Allah aka yi. Kamata tun a wancan lokacin ba da misali, hani ban tuna ba. Abin da ya jawo tunawar kuma wannan datse maganar da ake juya. Cewa wannan maganganu da malam yayi da farko aka datse na in ban da Shehu Abdulkadir waye kaza waye kaza dan a nuna mai ta'assubanci ne, wanda kuma ba haka ba ne. Waƙi ne ya faru yayi magana da yaran waƙi irin wanda na yi shekaru na 15 ɗin nan baya, abu ɗaya nake tafiya, kowa ya sani zan yi majalisi 10, ban ma tuna ɗariƙa ta balle in faɗe ta, amma aka zo lokaci ɗaya kuma aka ƙaƙaba min abin da kowa shaida ne ba layi na ba ne. Kuma wannan yare da nai an san me ya faru, an san me ya jawo, aka kuma da gangan mance. Wanda a radda ne a juma'ar da ne wannan tafasar Alhamis ɗin da kyar sai da aka kai ruwa rana aka tsinka tsimma kafin in fita daga dankan rufe na a kurkuku, babu gaira babu dalili, kuma ban da haƙƙin magana. Aiwa ko mala'ika yana fushi, balle ni ma mutum ne, kuma me ja ne fushin gaskiya ce, saboda kalla ne me laifin da ne, in dai wannan wurdin ne shine laifin, to ai ya kamata in nuna cewa ba laifi ba ne, shine abin da ya jawo. To yanzu da aka fito da wannan ƙasar din na datse magana ta tsallake ta tafi kan malam, wannan ni na san a tsari na da nake tafi akai na ɗayanta waliyai da harshe da zuci a gunsa na koya. To shine wannan ya jefo min wannan misalin da a gaban masu wannan abubuwan abin ya faru, hasali ma da musharakar su a ciki. Sai na saba misali, ce an yi kiran nan da ana zaton ma ƙungiyar kasuwar Sheikh Nasiru ta Ƙofar Bai, ashe sai a kasa ɗin ma na ji Auliya Ullahi ce ta Ƙofar Wambai, ita ta shirya majalisin Auliya Ullahi, ƙungiyar nan da su Malam Ali Ciromawa suka kafa, sannan tana tashanta, ita ta shirya majalisin. Kuma a watan Safar, domin malam yana magana cewa akwai karatun tafsiri da zai koma, to wannan karatun tafsirin da malam yake faɗa, sannan fa Halifa bai fara karatu a gidan sarki ba, suna yin wannan da suke da shi da mai ashafa a Kabara, wanda yanzu ya koma Bukhari a Safar, wanda yanzu ake Bukhari a Safar. Kun ga watan haihuwar Shehu Tijjani kenan. To ai wannan watan akai, kaga magana ce ake yi ta shekara wajen 25 ko ma da shida da faruwar wannan yin wannan majalisin. To misali ne kyakkyawa, tunda lokacin babu wani abu da zaka ce dansa akai. Kyakkyawan misali ne wannan ƙasar. Kaga ya kamata tun a wancan lokacin in faɗe shi, dan me zai ja hankalin masu adalci su fahimci karatun nan.
To amma komai Allah yana barinsa daidai da lokacin. Wancan wata ko dan rubdugun ne ya shafa. To amma yanzu cewa malam aka datse ake kuma sai na tuna wannan. Kuma waccan magana ta malam din da ya tafasa yayi ta, inda an ji shi me ya ji, ai za a ga lalle ya riƙe, yayi magana cikin mutukar girmamawa. Inda dai wanda ta kai ga a ce bai halatta a baka ya ba, bai halatta a baka aure ba, ma'ana kai kafiri ne. To shi ma kasa din wani yayi mun waya zai kawo mun wancan din, sai dai kuma ba zan sake shi ba, amma saboda mu gyara muke nema. Amma wani ya mun waya cewa zai kawo mun wancan din shi ma na cewa ba za a ba Bakadiri auren ya ba, akwai wanda ya gan zai kawo mun shi. To shi ba ne ya jawo, amma kaga waccan bata zama ba a datse ana yada ta ba, sai raddin da malam yayi. To alhamdulillah wannan magana ko ba wancan dalili malam yayi ta, wannan ƙasar da za a sa da zan ba ku ku je ku fitar da shi, to zai fito da mutane haƙiƙar irin tafiyar da shi malam yake kai, wadda ni kuma ina shan faɗa ko ba akan ta yake ba, ina ga halitta ta ma ni haka Allah ya yi ni. Kawai za mu ci tattar da mu je mu, sai ya zama ta daɗa dacewa da ra'ayina, na daɗa tsawa ɗaukar ta na tsaya kanta. Na tafi akai kuma kanta nake tafi har yau. Cewa an yi wani abu ya ja ka mai da wani martani, wannan ba zai sa ka bar gaskiyar da ita ce gaskiya. Mai da martani in an taɓa ka gaskiya ne, kuma tafiya kan ma'aunin adalci gaskiya ce, kuma yin addini dan Allah shine asasi. Allah baya buƙatar addinin da siyasa ta shiga cikinsa, baya buƙatarsa. In kan ma in manta in ba da saƙon ta lasifika kafin in nemi waya. Akwai daga mutanen Malumfashi, akwai wani ɗan uwa da ya kira ni a cikin satin nan cikin damuwa, ya mun waya yana roƙona do Allah ya musu tarihin Shehu Abdulkadir. Na ce lafiya? Ya ce ai tun daga sadda muka zo ka ba mu ɗariƙa muka shiga wani yanayi. Har yake gaya min jiya an yi majalisi da aka a majalisin babban malami wanda ake kallonsa ya san addini a cikin garin namu, ya yi wa'azi irin ƙasƙantawa da ya dinga Shehu Abdulkadir, abun ba daɗi. Tunda yana faɗar matsayin Shehu Abdulkadir, in za a gwada da Shehu Ahmad Tijjani kamar yaro ne mai rarrafe da wanda yake jirgin sama. Yana faɗar ta yana maimaita. Na ce to, a lokacin da na faɗa mai kalmomin kwantar da hankali, yana faɗa min yana cewa sakamakon irin abin da ke faruwan ma daga irin abin da suke ɗanɗana har an dawo mai da kuɗin aurensa saboda na ba shi Ƙadiriya. To kaga waccan irin fahimtar ta baya ita ce. Yake cewa dan Allah ai wani jawabi. To abin da zan ce masa a gaskiyar magana, duk sadda fitina ta bayyana wajibi ne rad'inta. To sharaɗin nan da nake kai su ma ina ɗora musu su kawon kaset ɗin malamin in jiya ya ce da kunne na. Idan na ji me ya ce sosai in danna dan ya shiga cikin rekod ya faɗa wa duniya cewa shi Abdulkadir jariri ne mai rarrafi, shi yanzu kuma a jirgin sama. To sannan ba ni zan ba shi amsa ba. In har ya faɗe ta, Shehu Ahmad Tijjani zan sa ya ba shi amsa. Dan ya tashi ƙaryatawa ya yi kansa tsaye, in zai karɓa ya karɓa kansa tsaye. Ba zan ba shi amsa ɗaya ko a littafan hadisi, tun da magana ce wannan ba ta wannan ɓangaren ba, ko a cikin littafan Ƙadiriya, amma a littattafan da wanda aka shifta daga Shehu Abul Abbas Ahmad Tijjani radiyallahu anhu da wanda aka rubuta a kansa, a ciki zan fito masa da waye Shehu Abdulkadir, amma bisa sharaɗin sai na ji. Tsarewar ba tsoro ba ne, kuma ba da amsar ba ke ta mutunci ba ce. Taka tsantsan ɗin ina ta maimaita, babu wanda nake tsoro sai wanda ya ni. Ko jama'a ta taru ko ta fashe baya gabana. Abin da yake gabana an zama kan gaskiya, saboda me na san duk yadda take tare da ni, ni kadai za a rufe, kuma gaskiya kadai ita ce za ta bi ni. Saboda haka ni babu ruwana da gayya, ko ta taho ko ta ja baya, ko ta taru ko ta fashe, gaskiya ta zama tare da ni. Da haka a kawon na sa na ji, in har ya faɗa wannan wauta ce da ya wajaba a taka mata birki.
Kuma ka tobara ce da yawa jaba ai wanda yi ta ladabi. Wannan kenan. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kar ku manta sai ku zo ku karɓa daren juma'a, ku fito da mutane, ku saka, ku ba ku sake shi, muhimmi ne ƙwarai. To mu koma karatu. Amin. Jama'a, za mu tashi shu'uba ta, muna shu'uba ta biyar kuma kanta za mu kuma tashi. Ɗauraya ce kan maganar tashin alƙiyama. Bayan abin da ya gabata a satin da ya wuce na wajabcin imani da na lahira da kasancewarsa a shu'uba daga shu'abu na imani, to akwai matsaloli waɗanda su ma bijirar da su za mu yi abin da suke cewa sardan sardan la tafsilan, za mu kawo su ne su wuce ɗaya, biyu, uku haka, don ina shan gaya mana matsalolin nan tafsilinsu zai kallafa mana abin da ba kwa zato na lokaci. To amma ga su a gurguje don a san da su, matsaloli ne da sun ta'allaka da alkiyama. Wancan na kawo wanda aka ittifaki kansu saboda a ƙudirewa. Ga wasu daga ciki waɗanda su kuma saɓani abu kai, su ma suna da yawa, kaɗan zan ɗauku don saba misali a bawa ilimi haƙƙinsa. Fatanmu dai Allah ya fassa mana a cikin numfashi, ya ara mana lafiya da imani, wadda za mu riskar da al'amuran a rubuce. Taƙiƙul muniyan nan ina son ta zama mausu'a wadda za ta ɗauki mafi yawan wajibai. Tafasilu na marja'i nake son ya zama na yin ƙare kukanka, insha Allah ta'ala. Allah ya nufa. Daga ciki mas'alar busa ƙaho akwai al'amura game da ita wanda ya kamata a san su. Ayoyi da yawa sun zo sun magana busa ƙaho, to wajibi ne ƙudirce busa ƙaho, sai dai akwai rigingimu na fahimtar malamai game da mi ake nufi da busa ƙaho. A cikin aya ta 99 cikin suratul Kahfi, Allah ya ce wa nufiha fi suri fa jama'anahum jama'a. Za a busa ƙaho, sur ai albuk, ƙaho, za mu tattara su tattarawa. Anaba'u wato an mai tasalun, aya ta 18, Allah ya ce yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, ranar da za a busa ƙaho ku zo mana jama'a jama'a. To suke ɗauka surun nan yadda yake a nan ƙaho ne, shine mafi yawan ra'ayin malamai. To amma wasu suna kallon cewa sur ɗin nan ba lallai zama ƙaho ba, wasu na ɗaukar jam'u suratin, to jama'u ala suwari wa ala suri, saboda wasu ayoyin da suka zuwa alƙur'ani da wani bayanin da yake nuna suru ba ƙaho ba ne, kamar aya ta 19 cikin suratul Safati, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Ko da ke waccan ta cikin Nazi'atu ce ko wannan ta cikin Safatu, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum yanzurun. Fa idahum yanzurun, zajra tsawa ce za a daka, to shi ko tsawa daban da busan ƙaho. Fa idahum yanzurun, sai ka gansu suna duba. Wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, sai kai cuga fa alqiyamar ta zo. Anazi'atu fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisayra. Wata ayoyin kuma suka zo da cewa a wannan nafhu din saiha ce, ba ƙaho ba ne, saiha ce. Ma'anar saiha kururuwa, dan zajratu daban, saihatu daban, kuma nafhu suri a ma'anarsa in an ɗauke shi to shi ma daban. A Yasin aya ta 53 Allah ya ce in kana tilla sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Saiha ce guda ɗaya, ita ko saiha daban take da nafhu sur. So suke ɗauka nafhu sur saiha ce saboda wannan ayar. A cikin suratu Qaf aya ta 42 ce yawma yasma'una sayhata, yawma yasma'una sayhata bil haqq dhalika yawmul khuruj. Wannan ita ce ranar fituwa. Sannan har yau wata ayar ta zo tana wasafta saihan nan da nida'u ne, kira annida'u.
Shi ko kira yana zama da sauti da harafi ne, saiha kuma sauti ne ba harafi, zajira sauti ne ba harafi, sur sauti ne ba harafi, amma nida'u sautun bi harfin. Sai wasu ke ɗaukan ma murya ce kira za a yi, ba ƙara ba ce, ba sautin ƙaho ba ne, ba kururuwa ba ce, kira ne da harafi. Saboda aya ta 41 yadda Allah ke cewa yau mai yunadil munadi min makanin qarib. To wasu kuma sun tafi kan cewa yunfakhu fi surin nan naquri ne, ba ƙaho ba ne, ƙararrawa ce. Wata aya ta fassara aya, saboda Allah a muddassiru aya ta 7 zuwa ta 8 ya ce fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir. Allah ka iya mana. To wannan ya kamata game da sur, inda rigimar take nan wanne za a ɗauka? To anar lokaci zai ja, sai mu ƙyale zuwa taqiqul munya. Ya za mu rinjayar wanne ne? To a nan kuma ne fa alƙaluma suka yi ta haɓo, wannan yana wane kai, wannan yana ai dama abu ɗaya ne ma, ba mun karanta ba. Shi in an gama wancan sai busa ƙaho kuma bayan waɗancan da muka karanta yana cikin man. Duk abin da ya zo alƙur'ani yana cikin manya. Sai ga wata aya ta zo tana nassanta cewa nafhar guda biyu ce, nan duk ɗaya suke nuna. To amma kuma aya ta 69 cikin suratul zumar sai take nuna saihar, nafhar, zajirin, nafhu ɗin, naqur ɗin biyu ne, ko ma wanne ne dai, to biyu ne. Allah ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wal ard illa man sha Allah. Sai ce kuma thumma nufikha ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Kaga kuma wannan ita ce busan biyu ne, a waɗancan kuma duk ɗaya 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 ne. To sai wani ragimar ta kuma tasowa, wannan an gane mutuwa za a yi in an busa, amma waɗancan duk suna nuna da rayayyu ake kenan. To wannan nufiha ukhra fa izahum qiyamun yanzurun, shin ana nufin waccan ɗayar ce da aka faɗa ita ce ta biyun, ko waɗannan biyun daban suke, waccan kuma zaman kanta take? To nan ma kowa da irin fahimtar da ya kuma da dalilansu cewa busan agun wasu uku ne, agun wasu biyu ne, wancan na mutuwa daban, wannan na tashi shine waɗancan. To kowanne da irin a dalilin da ya kawo a kai, shi ma za mu ƙyale saboda lokaci. Sannan a isharori, misali na fatun ukhra gairu tilka, sababu fi zalika anna Allah ta'ala wasafa al-ula bi anna lil khuruji wal hudur. Waccan da Allah yake ba da labari ita kadai tana cewa za a fito ne, tana cewa za a tattara ne. Kaga fitowa daga kabari kenan, za a tattara mana za a tafi a haɗu guda, za kuma a taro a inda ake cewa sahira, fa idahum bi asahira. Ma'aiki yana cewa gurin da za a ɗin duka bai fi faɗin Baitul Muqaddas ba, bai fi faɗin Masjidul Aqsa ba, wanda har gobe ba iya ɗauke mutanen unguwar da yake ciki, ba iya ɗauke mutanen unguwar da yake ciki. Ta dusan bin ni'matin lahi na shiga cikin gun. To amma gashi annabi ya ce da wanda suka mutu, da wanda suke raye, da wanda za a yi nan gaba, ba kuma mutum ba kawai har aljan, ba kuma aljan kawai ba har mala'iku, duk za a haɗu a gurin, kuma bai fi wannan masallacin ba, duk kuma zai ɗauki. Wata baiwa Allah ta ce, ya Rasulallahi, zai ɗauki wannan jama'a a wannan hajimin nasa, ƙara shi za a yi ko kuwa su za a ƙanƙanta? Sai ce duk ba za a yi ko ɗaya ba, ba za a ƙara su ba, za a ƙara gun ba, su kuma ba za a rage su ba. Ya za a yi? Ya ce ikon Allah za a yi. Allazi yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili wa yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi wa yarzuqu man yasha'u. To da kudurar wannan za a yi, da wannan kudurar za a yi.
Ta ce ina mamakin a yi taron kiyama a wannan gusai. Ma'aiki ya ce tsohuwa ki ji ni da kyau, idan Allah ya ga dama sai ya canja gun taron. Kina ta mamaki, ina ce miki a nan za a yi, kina daɗa tambaya ta. To ina jiye miki Allah kar ya gwada isa ya canja gun taron. Ta ce kai shi ina, ta ce mai da shi ƙwayar idanki, a yi alƙiyamar a ƙwayar, a ta ce a ƙwayar idona, kuma ya ce a yi a gama baki san anai ba. Subhanahu min wahidin la sharika lahu, subhanahu min wahidin la sharika lahu, subhana man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, subhana man huwa ala kulli shay'in qadirun, subhana man huwa ala kulli shay'in muqtadira, subhanahu min wahidin la sharika lahu. Saka jama'a wannan kenan. A wannan tana nuna za a taru sahira. To ita kuma ta biyu tana cewa izahum yanzurun, suna duba. Yanzurun ɗin nan wasu sun ce yanzuru ba'dhum ila ba'd, wasu suna kallon wasu, wasu kuma suka ce yanzurun ma'anarta yantazirun, za su zauna zaman jira. To in zaman jira ne kenan lalle uku ce, dan waccan da aka faɗa ita ana yi ce aka jama'a nahum jama'a, fa izahum jami'ul ladaina mudarun, taruwa za a yi. Wannan kuma ta ce jira kenan wata ce daban. To wannan shi ma jama'a karatu ne wanda alhamdulillah yana da faɗi, amma za mu haɗu a cikin taƙiƙul muniya a nan dai mu ƙyale. Alhamdulillah cikin marasa lafiyan da muke to addu'a ga ɗaya Allah ya taso mana shi ya zo karatu, Malam Shamuilu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara sauƙi. Da zo ake gama an je duba Malam Maisara, to shi ma muna addu'a Allah ya bashi sauƙi. An ce ma akwai ɗan makaranta shi ma da ya samu karaya ko yana asibitin shi ma, to Allah ya ba su lafiya baki ɗaya. Wannan kenan. Sai suka kuma saɓani akan wato ita busar in an yi, in ko ƙaran ne ko tsawace ko kiran ne ko sautin ƙaho ne, bisa saɓanin da suka yi. To wai wannan kwarmatan da Allah yake faɗa zai ɗimauta wanda ya ji kowa da kowa ne, ko kuwa da wasu ne yake ɓantu banda wasu? Sai wasu suke cewa da kafirai ake. To amma ga ta ce man fis samawati wal ardi, to ai fis samawati babu kafirai, duk wanda yake sama mumini ne. To nan ma fa aka kuma rukumar rigima, masu cewa kafirai ne suka ci gaba da bayani, musayar wuta da wuta, amma ta ayoyi da hadisai, bari na hujjoji daga ayoyi da hadisai. An ka gani abin zai baka shawa, sai dai zai ɗimauta ka. A gurguje ga su masu cewa muminai ba za su ji wannan tsawar ba, in kuma sun ji ba za su firgita ba. Suna cewa aya ta 103 cikin suratul anbiya, la yahzunuhumul faza'ul akbaru. Ha? La yahzunuhum al-faza'u al-akbaru, al-faza'u al-akbaru wa tatalaqahumul mala'ika. Hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Suka ce ya zami da wannan aya? La yafza'uhum, la yuhzinuhum al-faza'ul akbar. Al-faza'ul akbar ba zai bakanta ransu ba. Kenan ba za su san an yi ba ma. Inda in dai sun ji wannan kurmato ai rai zai baki. Da abin da ya firgita ka zai bakanta ma rai. A ayata 87 a suratul Naml ya ce wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa, sai ga ce to aya to gaci illa masha Allah mu'minai ke nufi, wa kullun atawhu dakhirin. To a nan nake cewa masu cewa Allah yana sama su ba mu amsa. Allah ya ce wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Za a busa ƙaho duk wanda yake sama ya firgice, duk na sama zai firgice in an busa. To muna son a fitar mana da Allah daga ciki. A zai firgice din ne ko kuwa? To in zai firgice ka faɗa.
In kuma zai firgice ba, to taya ka gano? Domin faɗin illa man sha'a, sun ce duk inda Allah ya yi istisna'i da mashi'a banda zatinsa, saboda zatinsa ba ta ƙarƙashin ikonsa. Ah, zai iya yin wani Allah? Ada ba shi kansa ba, kaga ba zai iya yin wani ba. Ai ikon Allah bai shafi zatin Allah ba. Ikon Allah bai shafi zatin Allah. In ikon Allah ya shafi zatin Allah, to matsaloli za su faru. Zaka kaga daga ciki zai iya yin wani. Zai yiwu kana sa wannan a tunaninka ka zama mushriki, ca zai yiwu a kuma samun wani Allah. To kuma magana shirka ta tabbata. An ji da kyau. To don haka muke tambayar su, Allah ya faɗi wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fis samawati, za a busa ƙaho duk wanda yake sama ya firgita. Yaya za mu gane ba Allah ciki? A kawo mana nassi. Har yau daga cikin dalilin masu cewa banda muminai a faza'ul akbaru, sowar ko naƙur ɗin ko ƙahon ko ma menene, aya ta 89 cikin suratul namli, man ja'a bil hasanati falahu khairu minha wa hum min faza'i yawma idhin aminun, wa hum min faza'i yawma idhin aminun. To inda ya zama na hasu kenan, wannan aya ta tashi, ta tashi kenan, ba za ta yi aiki ba kenan. Allah ya amintar da su daga duk wani faza'u. To kuma yana cewa wancan karar sharaɗin wanda duk ya ji ta zai firgita, su kuma ya ce amintar da su ba za su firgita ba, kenan ba za su ji ta ba. To sai rigimar nassin hadisai, da yake hadisai da yawa sun zo suna nuna fazaul akbar nan ma har annabawa. Kai ya zo ma a cikin riwayar Tirmidhi da ya ce hadisi ne hasani, da riwayar Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Hibban, Hakim, waninsu daga Abdullahi dan Amr ibn al-As. Tirmidhi ya kuma rawaita su daga Abu Sa'id al-Khudri, Tabarani, Ibn Mirdawayhi daga Abu Hurairata, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Ahmad dan Hanbali, Bayhaqi daga Abdullahi ibn Abbas. Duka waɗannan suka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'amu, a wata riwayar kaifa ahda'u, ta ya zan ni'imtu, wata riwaya ta ce ta ya hankali na zai kwanta. Wa inna ɗarafa sahibi suri منذ kilabi musta'iddun yanzuru nahwa al-arshi makhafata an umara qabla an yartadda ilayhi darfuhu. Ta ya zan nutsu bayan mala'ikan da zai busa ƙaho ya tsira idonsa akan yana kallon al'arshi don tsoron kan umarni ya zo, ya sunkuya kan ya ɗago, ya ƙifta kan ya buɗe ido, ai umarnin busa wannan ƙifta ya laifin da za a bindige shi shi ma. Ya ce to ni da na san wannan ya zan nutsu? Na san shi yana tsoron a cikin sakan ɗaya za a iya canja wannan, duk al'amura za su iya canja a sakan ɗaya, ya ƙifta kan ya buɗe a ba da umarnin bai kula ba, ya shiga kuma ya fuskanci matsala. Tun da aka yi shi ya kafa jihar al'arshi ido yana kallo, bai ƙifta ba har yau. Sai suke cewa to aga annabi ma yana cikin tsirajan ya ce na zan nutsu, to waye zai nutsu kuwa? A akwai. Muna fatan ma mu zama ciki. Wal faza'ul akbaru la yarahu man intama yawman ilahi ma'u. To gashi kun kuma amsa, da kuma kun ce ƙwarai, to wanne kuka ɗauka a ciki? Amin. Saboda haka ya al'umma a suka kawo wannan hujja. To a gurguje dai haka suke ta yi. To tawilin da su kuma masu korewa suka yi, to a nan kuma za ka ga al'amari. To duk mu ƙyale jumla dai shine Allah ya faɗa a cikin suratu Yunusa aya ta 62 zuwa 63, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim fid dunya wala hum yahzanuna fil akhirah. Ma'ana fi ayar haka ake fassara ta, la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce lahum al-bushra, lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Yace to suka ce wannan ba bushra bace, a ce zaka firgita da za ta zam ka shiga cikin ɗimuwar da zaka mance uwa da uba da aboki da ɗa, ma'ana abokiya matarka da ɗa, kai ya koma baki na jariri, ya koma bakin kai na jariri ya koma fari, yawman yaj'alu lidana shiba. Sai ka ce to ai ku wannan in ya faru maganar lahumul bushra fil hayatid dunya da tambaya, sai dai inda zama banda su. To Allah ka sa mu cikin wannan banda su. Daga cikin al'amuran da ya kamata a kula da su na saɓani a mas'alar sharuɗan alƙiyama, batun tashi tsirara. Ta inganta hadisai kamar hadisin Bukhari, Muslim na Aisha cewa yusharu nasu yawmal qiyama hufatan uratan gurlan, za su tashi tsirara ba takalma ba shayi. Qultu ya Rasulullah, an-nisa war rijalu jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'd, mazan su da mata su tashi duka tsirara, shashin su yana duban shashi. Faqala ya ce ya Aishatu, al'amru ashaddu an yanzura an-nasu ba'dhum ila ba'din, lamarin yafi ƙarfin mutum ya tsaya kallon dan uwansa. Suka ce gashi nan Allah ma ya tabbatar a cikin a suratul anbiya aya ta 104, kama ba da ana awwala khalqin nu'idu, yanda muka yi ku tik aka za ku da mana tik. To wannan kenan, amma ita ma an yi saɓani kanta, cewa wasu daga malamai suna ganin duk abin da ya shafi maganar tashi tsirara da mushrikai ake, wannan bata shafi muminai ba. Sun kawo hujjoji da yawa, daga ciki dai akwai aya ta 26 cikin suratul arafi zuwa ta 33. Ayoyi ne masu tsayi, amma dai mahallin shahidi a ciki, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, ya ku ƴaƴan Adamu mun saukan muku da tufa ta rufe tsiraicinku, har zuwa faɗin sa ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanza'u anhuma libasahuma liyurihima sawatihima. Allah yana hana ɗan adam, wato yana cewa ya ku ɗan adam, ya kai ya ku bani adama, kashe ɗan ya fitince ku yadda ya fitar da iyayenku daga aljanna ya tsiraita su daga tufarsu dan ya nuna musu tsiraicinsu. Ashe sifar shaidan ce wannan. Kuma har zuwa faɗin sa wai za fa alu fahishatan qalu wajadna aba'ana, in suka aikata alfasha sai su ce a iyayenmu muka ga sunai, wallahu amarna biya, kuma ma Allah ne ya ce mu dinga yi, shine mai dawafi tsirara a Ka'aba. Aka ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, gaya musu kace Allah bai umarni da yin alfasha, wannan tsiraicin da kuke ba Allah ba ne ya sa ku, shaydan ne. Har izuwa qul man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi wa tayyibati minar rizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Wa yana ku kusa khuzu zinatakum dai inda kulli masjidin. Ayoyi ne suke magana kan sutura da hukuncinta da muhimmancinta. A ƙarshe Allah ya ce qul inna ma harrama rabbil fawahisha ma zahara minha ma batana wal isma wal bagya. Ga ya musu Allah ya hana alfasha, wannan fitowa tsirara alfasha ce Allah ya hana. To ya kuma Allah zai umarni da alfashar da ya ce ya hana shi dan ne ki, kuma ranar da take yawmul haqqi, kuma a tashi a sifar da take yadda da shaytan kowa tsirara. A'a to ai annabi ya ce wani ba zai ga wani ba, suka ce to ai Allah yana gani. A ce to ai dama shi Allah ba ruwansa da kasa riga ka kasa ce i, amma ya ce hayyun sittirun, in ma za a yi sallah sai an sa iya kaza zuwa kaza, ko kai kadai ne saboda Allah din, amma ba ruwansa da rigar kuma. Wace to ai shi kuma Allah yana gani. Haka haka aka suke ta rigima. To mu dai muna fatan mu zama cikin wanda za su tashi da rigunan nasu, ba ma riguna ba kawai, har da ingarmu.
Eh, ku ja mana, ai tana ciki ita ma. Fauqan najaibi. Ya qadumu najli ila ziradi fauqan najaibi alam bi sadi. To kun ga idan da wanda za a kawo dawaki daga kabarinsu su hau suna sukuwa ta isa, to ya kuma za su fito tsirara? Me amfanin hawa doki? Ka hau doki kuma zigidir? A'a, akwai sundusun khudrun wa istabrak wa hullu asawira min fidda wa saqihum rabbuhum sharaban tahura. Allah ka sanya mu cikin su. Ƙarshen aya Allah ce ma zahara minha wa ma baɗana, da abin da ya bayyana da abin da ya buya, kaga Allah ya gami. Sai ce kuma wal isma, qul harrama rabbiyal isma, ce musu Ubangiji na ya haramta zunubi ko sabu, shine al ismu. Qul harrama rabbiyal bagya, ya musu Ubangiji na ya haramta bagyu, bagyu, bagyu haramun ne. Da haka alfirqatul bagiya irtakabat muharraman, wanda ya ce bagayu ba haram ba ne ya karyata Qur'ani. Haka Shehul Islami da ya ta ƙoƙarin nuna bagayu ba komai ba ne, to ya tambayi Qur'ani. Alqur'ani ya ce bagayu babban abu ne, gashi a cikin lissafin fawahish Allah ya kawo shi cikin ism, cikin lissafin shirka, dan daga bayan shirka ce ta biyo baya ma, a gaban shirka ma aka faɗi bagayu, cewa bagayu ba laifi ba ne, ridda ne wannan, dan ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Allah ne. To ayoyin da suka nuna wannan suna da yawa jama'a, suna da yawa. Amma dai ayoyin wannan da muka karanta a gu ɗaya suke, suna nuna abu uku. Na ɗaya, cewa shaiɗan shi yake farin ciki da ya ga mutane tsirara ba Ubangiji ba, to ya Allah zai faranta wa shaiɗan? Na biyu, yin tsiraicin nan alfasha ce da Allah ya haramta ta, ya kuma Allah da kansa zai tashi mutane a yanayin da shi ya haramta musu shi. Na uku, Allah ya yi wa waɗanda suka imani alƙawarin ranar lahira za su tashi da tufa ta kwalliya wadda take tasa ta musamman, to kuma su tashi tsirara, mai amfanin kuma daga baya da su sa su tufa ɗin? Zuwa ƙarshe dai wannan saɓanin sun yi shi, wasu na ganin kowa zai tashi tsirara ne saboda wasu hadisan sun nuna haka, wasu kuma suna ganin ai iyakar kawai kafirai ne da mushrikai da sauran ƴan wuta su ne za su tashi tsirara, su gwada ma ya tsirara suke, ko sun sa riga ya tsirara suke. To kama badana awwala khalqin nu'idu, yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. Suka ce ba tsiraici ake nufi ba, ba tsiraici ake nufi ba, domin daga cikin yadda aka halicci kowace halitta an halicce ta ne a mahaifa ta fito ita kadai, ko tagwaye ba tare suke fitowa ba. Haka kai ma za a binne ka kai kadai, a tashe ka kai kadai. Suka ce idan ko kun ce awwala khalqin nu'idu, ma'ana mutum ya zo tsirara, saboda haka aka haifo shi, to ai sai ya zo kuma jariri, dan ba a haifo shi katon mutum da gemu da saje da kashin baki ba, sai ya zo ɗan jariri. To haka dai suka yi ta wannan jayayya. Ƙarshe kuma akwai hadisin su ma da suka rufe da shi na cewa Abu Sa'id al-Khudri da zai rasu ya ce a kawo mai sababbin kayansa ya sa. Aka ce za ka rasu za ka sa sababbin kayan? Ya ce yi zan sa, da sababbin kayan nake sa in rasu, kuma a rufe ni da su. Suka ce saboda me za a rufe ka da su? Ya ce saboda annabi ya ce duk wanda ya mutu za a tashe shi cikin tufar da aka naɗe shi, da haka ina son tashi da sababbin kaya. To kun ga kuma hadisi ne sahihi. Kun ga magana cewa duk za a tashi tsirara akwai gyaran fuska cikinta. To har yau akwai matsala da ta shafi kuma halartar waɗanda ba mukallafai ba, kamar dabbobi da tsuntsaye da abu su halarci taron alkiyama. Wasu daga malamai suna ganin cewa muddin Allah ce littujza kullu nafsin bima tas'a, waɗanda za a wasakayya ne za su je filin alkiyama. To ba magana dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, saboda su ba shari'a kansu, ba jaza'i.
A'a, ai wannan zai soki wannan, wannan ya zalunci wannan, wannan ya soki wancan. Kace to ai a kaddara mu tafi kan ingancin hadisin, sai wadda ta yi sukan kenan, wadda ba ta yi ba me za ta yi ta kuma a gurin? Sannan wannan din ma suka tawilinsa, aka ce to ai zal wushu wushirat, yayin da aka tara su, su ma za a yi hasharu da su. Izal isharu uddilat, aka ce izal isharu uddilat, waye fassara muku cewa ana nufin za a tafi taron alkiyama? Izal wushu wushirat, amma hasharu ake nufi. A kawo riwaya ce da ifi ya ce bata inganta ba, za a tsaye da aqida da ita ba. A kawo na kawo na, to ku me ake nufi? Suka ce na mu a fahimtar mu izal isharu uddilat, idan aka addala al isharu wato raƙuma masu ciki su ne isharu. Suka ce abin da su a fahimtar su ta'dilinta musanya ta a hidimar da Allah ya yi ta dan ɗaukan mutane da dakon kayansu. Ya zama a lokacin na da suna maganar keken doki da sauran aloli da ake amfani da su wajen ɗaukan kaya, saboda sun fi raƙumi ɗiban lodi. Suka ce to a zamanin da ayat take sauka, raƙumi shine mafi girman abin da ake ɗaukan kaya da shi. Da aka uddilat ɗin yanzu gashi mun ga abubuwa da suka fi raƙumi iya lodi. Don haka uddilat kenan za a daina wannan amfanin da ita, a wofintar da ita daga irin waɗannan amfanin wanda Allah ya dinga mata kirari da shi alƙur'ani. Tamilikum ila baladin la takulu balighihi illa bi shiqqil anfusi. To za a daina yi da su, shine izal isharu uddilat agun masu wannan. Izal wushi wushi ba suka ce to ai mafi yawan wushin dama dabbobin da ake amfani da su ne, don haka wushirat tattara su bayan an cinye su guguda shine wushirar, ba ai mashar da su ba. Nake cewa ni kuma wataƙila da za su zo yau sai su ga gidan zu, wataƙila ma sai su mai da fassarar kansa. Dan wushi din zaka ce ai zaki washu ne, kiwa washu ce, kura washu ce, da Musa ga gidan zu na ana tara su a ciki. Amma zadda ta sauka ba a tara su a gidan zu. Kuma dama game da raƙuma, a yanzu gashi ma an samu titiri, game da doguwar tafiya an samu jirgin sama. Wai misali sai mu ce abin nasa yana da fitowa hudilat ɗin nan, su suna ganin ba wai daga makiyayi ba ne, a amfaninsu zai karanta. Kuma gashi yanzu sai dai a yanka a ci kawai. Wani amfanin da an dina za ka tsaya yi wa raƙumi lodi, ga shi kansa loda shi ake, haka ne shi ma loda shi ake yi. Namun jeji kuma yanzu farautarsu ake, banda ma an kafa hukuma mai kula da namun jejin da sun kare, ana tara su yanzu ana kiwon su ne, kiwon su su ma ake. Tuhusharu fi hada'ikil hayawanati, a gidan zu ake hada su yanzu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Da haka dai akwai saɓani kan matsalar yin alkiyama da dabbobi, sai dai za a togace daga wannan saɓani dabbobin da annabi yayi wa albishir da aljanna. Cikin su akwai karan Ashabul Kahfi, akwai taguwar manzon Allah da dawakinsa biyu, da taguwar Annabi Salihu da yatta, da sauran dabbobi da aka nassi ya ware sun kai 19. To dole a fidda su daga wannan saɓani, wallahu alamu kuma kan raguwar. Sannan daga abin da yake saɓani ya zo kai maganar zuwa jahannama, in minkum illa wariduha, kamar da yake cikin suratu Maryama, kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadhara adh-dhalimina ko nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. In minkum, wasu ka ce kowa sai ya ji, saboda in minkum nan siga ce ta umumi. Wasu ka ce a'a, ita ma da kafirai ake, muminai ba za su magautar ba balle su ji. Aka ce Allah ne faɗa, suka ce mu ma Allah ne ya faɗa mana. Aya ta 98 cikin suratul Anbiya, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ai gashi an faɗa su wai wariduha, wariduna gasu su wai wariduna, innakum aylu kuffaru wa ma ta'budun, da abin da kuke bauta, ashe sai mai bauta wa wani Allah. Hasabu jahannama, dukkan ku makamashin jahannama ne, antum laha Waridun da haka in minkum illa wariduha, da waɗannan ake. An ji masu wannan ra'ayi. To muna roƙon mu shiga cikin waɗanda babu su babu wannan ma zuwan, ko da na tsallaka siraɗin ne, dan akwai wanda za ce na siraɗin a ci ka wuce baka sani ba. To Allah ka sa mu cikin su. Babu ruwan Allah in dai ana hailala, ƙarfin tashi da hailala. Kana cigiya, kana cigiya, sai a ce ai hailala ta wuce da kai. Gasan manzon Allah shine zubuka. Duk wanda ya so ku, duk wanda ya kishi koyar rage shi cikin matsayi nasa koyar baɗe shi, da ‘yar magana ba ta dace gare shi, kai ce fa ba za ya sha kausara ba. Duk da ba wannan baitin nake nema ba, wanda nake wannan maganar a ciki. Za ku yi rusku da albarkacinku zuwa martaba wadda shi bai sani ba. Za ku yi rusku da albarkacinku zuwa martaba wadda shi bai sani ba, bai san ya kai ta ba. Sai sadda aka buɗe mai cewa a ce naka ne wannan makami, ni a ce yi. Garin ya aka ce saboda ma'aikin Allah. Haka kuma taba shi zai kai ga musibar da baka sani ba. Babu tabawa irin ka zagi iyayen mutum ko abokinka ne, balle annabinka ka ce wai Hammadu ne ya ruwaito. Kwa haɗu kai da Hammadun kuna tsine wa juna. Hammado amin ya rabbi. Sai gashi kuma aya ta 101 ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna, lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Waɗanda muka rubuta musu aljanna mubaduna nesa suke anha daga wuta. To idan wariduha kuma an ce anta anha mubadun, la yasma'una hasisaha, ko dan motsinta ba za su ji ba. Wa hum fi mashatan fusuhum khalidun, suna cikin ni'imar da suke sha'awa. To abi da kai ta wuce kuma ce an kai ka inda kake sha'awa, kaga ce banda mu'minai. To Allah ka sanya mu cikin wannan banda su. Sannan saɓani na gaba, baɗin Allah yau mai ya ƙumun nasu li rabbil alamin. Wannan ya ƙumu ɗin nan an ce tsayuwa ce. Hadisai sun inganta da suke nuna cewa ido ne zai kakkafe ana kallon sha'anin Allah. Riwaya ta farko tana nuna cewa shekara 300 za a yi ba a kifta ba li rabbil alamin, ana kallon sha'anin Allah. To wannan kuma yana daɗa tabbata mana masu fassara harafi da harafi sun daɓo. Domin gashi yau mai ƙumin nasu da rabbil alamin, riwaya suna cewa za a kafa wa rabbil alamin ido shekara 300. To kenan haka ne ganin rabbul alamin ya zama ba ma hususiya bace ta mu'mine har kafirai ma, kuma ba ma aljanna ba za a yi ta a mahsharu ne. To kenan wani Allah ne za a je gani a aljanna a tsara wasu yan aljanna ma ba za su gan shi ba. Dole ka dinga tsayawa nassi ya fassara nassi. Yau mai kumun nasu li rabbil alamin, wannan riwaya suka ce shekara 300 za a tsirawa lamarin, wato ina cewa lamarin Allah, amma a riwaya tana nuna Allah za a tsirawa ido shekara 300. Wata riwaya ta ce muku suna rafi ru'usi ila sama'i la yukallimuhum ahadun mi'ata amin. Za su tsaya idon su kakkafe, ba mai musu magana, ba su yi kowa magana shekara 100. To kakkai ga mamakin abin yayi wannan majigin a duniya. A Jabalu Anjalusu an yi wannan. Wannan matasan da muka nasabtu gare su masu suna Ashabul Kahfi sun shekara 300 cikin lamarin Allah, ba su yi kowa magana, ba mai musu. Suka farka suna cewa illa bisna illa yawman aw ba'da yawm, suna cewa yinin mu ɗaya ko ma rabin yini. Haka lamarin Allah sai ya 300 in ya nade maka baka ma sani ba. Wannan kenan. Wata ayar ta ce a'a, wata riwayar kai, inna la ya'muru mala'ikata an yuqifuhum ala ru'usi asabi'ihim 40 aman. Allah zai umarci mala'iku su tsaye da su akan kawunan yatsun kafa, kawunan kallon kwashi kafar ka ta miƙe kamar kibiya ka hau kan yatsunta shekara 40. Wasu kuma suka ce duka za a yi wannan 40 ɗin daban, 100 daban, 300 daban, daga halara zuwa halara zuwa halara, saboda yanayin da za a shiga wani sauyi ne na rayuwa zuwa wata rayuwa, za a zare maka canjawa zuwa dawwama.
Da haka duk amaliyatu ne na fita daga wata rayuwa zuwa shiga wata, su busan da za a yi, su hasharu da nasharu ɗin duk aiki ne ake yi na sauya yanayi zuwa yanayi. To wasu suna kallon abin da wannan idan, wasu kuma suna cewa shahisatun ɗin nan ba muminai ba ne shi ma, duk matsala ce kafirai ta shafa. To muna jin daɗin masu wannan tirewar, don mu ji ma babu ma mu ɗin gaba ɗaya kawai shi kenan, don kar mu kasa bacci. Suka ce aya cikin suratul anbiya aya ta 97 Allah ya ce waqtarabal wa'du lakum fa idha hiya shakhisatun absarul ladina kafaru. La'umarin alƙawari zai zo sai idan dinan wanda suka kafirta ta kakkafe. Ai wannan ne shine wannan shuhusin da za a yi. Dan haka ya wala na karkun nafi gabalatin min haza, wanda suka gabala ne ga alƙiyamar za a ce to ga ta ku kalla, sai a tsaye da su shekara 300, ai ko ga ta muna gani. Da haka mu da muka imani da ita insha Allah ban da mu. Bal kunna zalimin, su ce kai lallai mun zalunci kanmu, Allah ka tsare mu. Da haka haka wasu suka tafi. Kenan jama'a waɗannan matsaloli kun ji saɓani ya zo kai, a ƙudire su bil jumla bit tafsili kuma Allah shi ya sanya za su faru. To amma na ƙyale bayanin hujjojin kowane ɓangare don mu gama fasalin. Muna cikin rukuni na biyar har yau, shu'uba ta biyar a 77. To in Allah ya kai mu sati na gaba za mu shiga shu'uba ta shida. Muna ta biyar yau ko? To sati na gaba za mu shiga ta shida a Maidile insha Allah, a masallacinmu na Maidile. Wannan rubutun bai fita ba. Me yasa ake sa mutane sunan mala'iku? Saboda ya halatta a sa musu. Wa ya hana a sa musu sunan mala'iku? Dama, eh? Ba su da jinsi, amma suna ma ai ba jinsi ba ne. Suna ai ba jinsi ba ne. Ai ba sharaɗi ba ne don kana namiji suna sai ya zama muzakkari. Hamza mace ne, Dalatu mace ne. Eh, amma da ana ga namiji ana ga mace a larabci. Hindu ana ga namiji ana ga mace, ba suna ne da yake banta da jinsi ba. Haka hala, halatu, ana ga namiji ana ga mace. Shi suna dai ana neman kawai alfalu ne ai, da wani abu mai albarka a ambace ka da sunansa. Ake sa Safa, ake sa Marwa. Akwai mai suna Madina, akwai mai suna Makka, akwai mai suna Safa, akwai mai suna Marwa. Haka ne? Su waɗannan maza ne? Mata ne? To, yi za ka iya sa kuma, za ka sa ɗanka Zamzam, abu ne mai albarka. Za ka iya, amin, saboda ma'aiki. To, ai sunan manzo Allah ne ma, Zamzami. Ai zuba ne ga Zamzam. Sunan manzo Allah, manzo Allah ne Zamzam ɗin. Saboda haka za a iya sa wa mutum. To jama'a lokaci ya ja, za mu tsaya nan. To da ni ban fiye buɗe filin tambayoyi ba, amma daga kai karwa ne kuma. Na'am, daga murya. To a'a, juyo, ai ba a san me za ka faɗa ba, juyo ka faɗa menene sa.
Sako ne aka ga makallahu. Tun wata wuya dai da na yi wajen guda uku alheri. To a yanzu abin sai
To shi mafarki mu nan bari ka gaya ma, inda mafarki ne ka faɗan ni da kai. Eh ba ya haƙuri, salati ga annabi. Masha Allah, masha Allah. To ga Malam Al-Husaini jama'a ya karɓi certificate ɗinsa na doctora daga Jami'ar Abdullahi Bayero wadda take Kano. To alhamdulillah, yadda muka gana doctora haka Allah ya sa mu gana professor saboda girman ma'aiki, kuma Allah ya ba mu ikon mu gina jami'ar da a cikinta za ku zo ku yi amfani da wannan kwalin da aka yi da yardar Allah. Allah ya dafa, Allah ya ƙara albarka.
Allah ya ƙaro fatahi, ya amfani al'umma, ya amfani musulunci da wannan ƙoƙari da aka yi saboda girman ma'aikin Allah. Allahumma rabbana inna nas'aluka. Yi maza mana ka faɗa.
Wannan ga can matarsa ta haihu.
Wane ne?
Ga ita mai littattafai.
To eh, na mai dille yana roƙon addu'a ga an haifar masa, amma zuwa ake da ƴaƴan ai musu addu'a, ba labari ake bayarwa ba, zuwa ake da su. Eh, Allah ya raya ta yi mata albarka. Allahumma rabbana inna nas'aluka ilman nafi'an, rizqan wasi'an, barakatan mustamirratan wa fi khidmati Allah dawilan. Wajen to wannan ai laifin kwamitin kula da tsaftar masallaci, ana kukan cewa wannan filin ana yawan najasa a cikinsa. Haka kwamitin kula da tsaftar masallaci ya waje bai kula a hana yi, saboda bai dace ba ma da farko a masallaci a dinga najasa. Sannan kuma akwai a dai kula, kwamitin ya kula sosai da aikinsa. Muna addu'a kun katse daga marasa lafiya muna sa su, mamata muna sa su, kuma muna sa masu buƙata. Allah biya mana. Na'am, wani ne mai karɓar ɗariƙa? To yi niyya, rufe idonka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To Allah ya waffaqar da mu. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardahu wa la takilna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min dhalika ya rabbal alamin. Wannan shari'a da muke ta fafatawa, Allah ka ƙara mana nasara, kuma ka raya mana gurin, ka ba mu ikon raya shi. Abinda muke shato na alkhairi ka ba mu ikon tabbatarwa. Sauran mashari'ul khairi namu duka Allah ka dafa mana, ka zama gatan mu, ka kula da mu, ka fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfin mu, ka tsaya mana kan abin da muka sa gaba, ka ba mu ikhlasi mu yi danka, kai mana arzikin karɓar abin da muka yi saboda girman ma'aiki. Wanda muka yi kuskure a cikinsa ka yafe mana, ka shafe mana, kamar yadda sai mu hasana, ka tabbatar da hasanan mu cikin diwanin illiyina, ka sanya mu cikin waɗanda kai wa ni'ima mina shuhada'i wan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.